A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, mun duba halin da jama'ar Nijar ta tsinci kanta a ciki bayan juyin mulkin da sojoji masu gadin fadar shugaban ƙasa suka yi a makon jiya. Yayin da wa'adin mako guda da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta baiwa sojoji da su mayar da gwamnatin farar hula ta Muhammad Bazoum bakin aiki ke neman cika. Mun tattauna da jakadan Nijar a Amurka akan abin da zai iya faruwa. Sannan muna ɗauke da ra'ayoyin 'yan Najeriya da 'yan Nijar akan abubuwan da ke faruwa a Nijar ɗin bayan juyin mulki a ƙasar. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Shirin Taskar VOA na wannan makon zai duba dambarwar shugabanci da ake ciki ne a Nijar. Tun bayan da sojoji masu gadin fadar shugaban ƙasa suka tsare shugaban ƙasar Muhammad Bazoum a ranar Laraba 20 ga watan Yuli. Sannan daga baya suka sanar da yin juyin mulki, abubuwa da dama sun faru. An yi ta samun zanga-zanga da kone-kone a wasu sassan ƙasar, musamman masu goyon bayan matakin da sojoji suka ɗauka na hamɓarar da gwamnatin farar hula ta Muhammad Bazoum. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta ɗauki wasu matakai na matsa lamba ga sojojin Nijar ɗin na ganin sun mayar da mulki ga gwamnatin Bazoum. Abin da ya haɗa da baiwa sojojin Nijar ɗin wa'adin mako guda ko kuma su fuskanci tsauraran matakai. Yusuf Abdullahi ya aiko mana da wannan rahoton daga Yamai.
A dai safiyar Laraba 26 ga watan Yunin da ya gabata ne al'ummar birnin Yamai ta wayi gari da raɗe-raɗen yunkurin juyin mulki a Nijar. An ga jami'an tsaro a lokacin, musamman ma dogarawan fadar shugaban ƙasar a wasu muhimman wuraren birnin Yamai da gaban talabijin na ƙasa, tare da ƙarfafa matakan tsaro a fadar shugaban ƙasa. Da yammacin ranar ta Laraba, jami'an tsaro sun tarwatsa wasu magoya bayan ƙawancen jam'iyyun siyasa na ɓangaren masu mulki da suka tunkari fadar shugaban ƙasa don nuna rashin amincewarsu da abin da ke wakana. Ana cikin wannan zaman zulumi sai ga wata babbar sanarwa.
Ce jour, 26 juillet 2023, nous, forces de défense et de sécurité.
Manjo Kanar Amadu Abdurrahman kenan ke sanar da cewa jami'an tsaron Nijar sun kawo ƙarshen mulkin gwamnatin da aka sani saboda wasu dalilai. Na farko akwai taɓarɓarewar tsaro da rashin gudanar da kyakkyawan mulki, musamman ma wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasa da kuma kyautata rayuwar al'umma da dai sauransu.
La mauvaise gouvernance économique et sociale.
Bayan kwana ɗaya da sojojin suka sanar da yin juyin mulkin, an samu wasu 'yan ƙasar da suka fito kan tituna suna nuna goyon bayansu ga matakin sojan. Lamarin da ya kai ga ƙona babbar cibiyar jam'iyyar da ke mulki ta PNDS Tarayya.
Duk abin da kaga sun waɗi haka ne. Tun da su da sunayen sojan da suka yi mulki juyin mulkin nan, su sun san su ba yau ba, shekara 12 suke tare da su. Duk abubuwan da suke suna nan suna observe. Tun duk abin da suka waɗi, babu abin da suka waɗi ba daidai ba, duk abin da suka waɗi yes sun waɗe shi ne daidai yadda ya kamata, kuma duk al'umma ta yi annam da abin da suka waɗi ba. Tun da Allah ka saman kan iko sun ce sun zo su kawo kwanciyar hankali cikin ƙasa, su tu saman kan harkar tsaro ba. Kuma ya zama to su sojin sun zo su tsaya tsakanin da Allah, su yi aiki tsakanin da Allah, kuma duk wanda ya ci kuɗin al'umma su yayi meshi.
Wasu kuma Allah wadai suke yi da juyin mulkin.
'Yan ƙasa ba su da matsala da shugaban ƙasansu, kuma shugaban ƙasa ne wanda aka ɗauka ta hanyar demokaradiyya. Kaga yau harkar insecurity Nijar baka ce mana tana da matsala irin wannan wadda aka taɓa samu Burkina da Mali bisa kan harkar insecurity, saboda baka samun ɗan Nijar guda wanda ke Burkina yana gudun hijira. Baka samun ɗan Nijar guda da ke Mali yana gudun hijira. Baka samun ɗan Nijar guda da ke Najeriya yana gudun hijira, amma ƙasar ga uku duka akwai 'yan gudun hijira su nan cikin Nijar.
Jamhuriyar Nijar dai ta yi ƙaurin suna wajen juye-juyen mulki a ƙasashen yammacin Afirka, al'amarin da masu fashin baƙin al'amuran yau da kullum a ƙasar ke ganin wani babban ƙalubale ne ga jaririyar demokuraɗiyyar ƙasar.
Abu na farko dai, shugaba wanda aka juyar da shi akwai tsarin shi wanda yake da shi, yana bisa wani tsari wanda ya shinhuɗa, wanda ya ayyana zai kenan aka juye shi, wannan tsari nashi duka ya koma baya. Abu na biyu, yana sa kaga duk wasu masu hannu da shuni masu tallafa ma ƙasa Buskan wasu fanni-fanni suna iya tsaidawa. Kuma abu na uku ko kuma illa ta uku wanda tsarin wanda juyin mulki yake iya kawowa a cikin ƙasa shine yana sa kama wasu sabbin mutane su zo wanda sai sun koyi aikin.
Inda su wato 'yan siyasa suna zamnar da kishin ƙasa a zuciyar 'yan ƙasa, suna tabbatar da demokrasiya da adalci da milki ko in ce jagoranci na gari, to ba wanda ya isa ya taɓa su. Da za ka ganin in an ci a yi juyin mulki, yadda mutane za su hitowa da fifi da fifi su kare shi mulkin shi kan kanshi, saboda suna ganin mulkin nasu ne.
Tuni dai ƙungiyoyin ƙasashen duniya suka fara tir da Allah wadai da juyin mulkin na Nijar, tare da ɗaukar ƙwararan matakai ga ƙasar ta Nijar, musamman ma wajen ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO. Sai dai wasu na ganin matakin ihu ne bayan hari.
Wannan ƙungiyoyin kamar ana ga su ma 'yan jeka na yi ka ne, tun da ke ƙungiya irin ta wata sai da yawa ko ta wani ta haɗin kan Afirka, inda ba ta iya ɗauka yaunin kanta ma sai ta je wani ya bata abin da za ta yi tahiyar da kanta, kenan kamar zo ne ina janki je ki na yi ki ne.
Yanzu dai hankula sun karkata ne ga jiran abubuwan da za su biyo baya bayan cikar wa'adin mako ɗaya da ƙungiyar ECOWAS ta baiwa majalisar ta CNSP na ganin sojojin sun gaggauta maido gwamnatin da suka hambare, saɓanin haka za ta ɗauki matakan da suka dace ko da ta amfani da ƙarfin soja ne. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
Sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar ɗin sun sanar da Janar Abdurrahmani Tchiani a matsayin jagoran gwamnatin ƙasar. Janar Tchiani, wanda shine kwamandan sojoji da ke gadin fadar shugaban ƙasar ta Nijar, ya yi wata sanarwa ta gidan talabijin na ƙasar, inda ya ce sun kawo ƙarshen mulkin shugaba Bazoum ne saboda abin da suka bayyana da taɓarɓarewar tsaro da rashin shugabanci na gari.
L'action du CNSP est motivée par la seule volonté de préserver notre chère patrie face.
Ya ce babban dalilin da ya sa jami'an tsaro a ƙarshen Majalisar Ceto Ƙasar Nijar CNSP suka karɓi mulki a hannun gwamnatin da ta gabata shine yadda ƙasar Nijar ke ci gaba da fuskantar barazana, musamman ma ta matsalar tsaro da ke ci gaba da yin kamari, ba tare kuma da gwamnatin da ta gabata ta ɗauki ƙwararan matakai na magance wannan matsalar ba, ga kuma rashin gudanar da kyakkyawan mulki, musamman ma a fannin tattalin arziki da kuma kyautata rayuwar al'umma.
La mauvaise gouvernance économique et sociale.
To wannan dai shine karo na biyar da sojoji ke yin juyin mulki a Nijar tun bayan da ƙasar ta samu 'yancin kai daga Faransa a shekarar 1960. Diori Hamani shine shugaban Nijar da ya fara fuskantar juyin mulki a ranar 15 ga watan Afrilu na shekarar 1974. Laftanar Kanar Seyni Kountché ne ya hamɓarar da gwamnatin shi, inda ya zargi gwamnatin Diori Hamani da rashin yin kataɓus wajen magance matsalar yunwa da kuma matsalar cin hanci da rashawa. Usman Muhammad shine shugaban Nijar na biyu da aka yi wa juyin mulki a ranar 27 ga watan Janairu na shekarar 1996. Kanar Ibrahim Ba'are Mai Nasara ne ya hamɓarar da gwamnatin shi sakamakon rikicin siyasa da aka samu a mulkinsa. Shi ma Ibrahim Ba'are Mai Nasara, shugaban rundunar dogarawan fadar shugaban ƙasa, Dauda Malam Wanke, ya yi masa juyin mulki wanda ya sanadiyar mutuwarsa a ranar 9 ga watan Afrilu na shekarar 1999. Sai kuma shugaba Mamadu Tanja, wanda Janar Sallau Jibo ya hamɓarar da gwamnatinsa a ranar 18 ga watan Fabrairu na shekarar 2010 bayan ya yi yunƙurin yin tazarce a kan mulki. Sai kuma shugaba na baya-bayan nan Muhammad Bazoum, wanda har yanzu yake hannun sojoji da suka yi juyin mulki a ranar 26 ga watan Yulin wannan shekara. To akan wannan dambarwa da ke faruwa a Nijar, na samu tattaunawa da jakadan Nijar ɗin a nan Amurka, Mamadu Kiyari Liman Tunguri. Kuma na fara ne da tambayarsa yadda ya ji da abubuwan da suke faruwa a ƙasar shi.
Abin da yake faruwa a Nijar yanzu shine wasu sojoji, wani soji wanda yake shine shugaban masu tsare shugaban ƙasa, Alhaji Muhammad Bazoum, Ya yi yunƙurin juyin mulki. Wannan yunƙurin juyin mulki da ya yi ba shi da hujja, ba shi da dalili, kuma yana tare da jawo wa garinmu babban matsaloli ba ɗaya ba biyu ba. Dattijojin duniya duka, abin da ya kama da makwabtanmu na Najeriya, makwabtanmu na Algeria, kai abin da ya kai duk da ƙasashen ECOWAS, abin da ya kai ƙasashen Turawa Faranshi, abin da ya kai shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya, abin da ya kai shugaban wannan ƙasa da muke cikinsa, United States of America, duka sun yi Allah wadai da shi, sun yi kira ma wanda suke wannan hunkurin su mai da iko ga zababben shugaban ƙasa wanda jama'a al'ummar Nijar ta zaɓa kuma take so ya ci gaba da jagorantanta.
To ya kake ganin matakin da ƙungiyar ECOWAS take shirin ɗauka na sanya takunkumi da kuma barazanar ɗaukan matakin soji idan sojojin da suka yi juyin mulki ba su mayar da shugaba Bazoum kan karagar mulkinsa ba?
To, kin san dama ECOWAS tana ɗaukar mataki, amma ba ta taɓa ɗaukar mataki mai zahi ba kamar wannan. Kuma dalilin shi shine na ɗaya, wannan hankulin juyin mulki bai da hujja, ba dalilin komi. Abin sulhu yaƙi da 'yan tahada garinmu yana cin gaba kuma ana nasara. Su sojawa da kansu suna waɗi. Nan da nake maki magana bai yi ba kwana 7 da manya-manyan sojoji suka zo nan suka yi taro, ni da kaina muka tafi tare Pentagon, muka tafi tare State Department, suka yi kilarin muna cin nasara ga bisa wannan mutanen. To a komo a washi gari wani ya fito ya ce ba a cin nasara, abin yana nan yana ɓaci, ƙarya ne. Na biyu, sun yi zargin harkarmu na tattalin ƙasa bai ya cin gaba da kyau. Wannan ma abin dariya ne. Tun da bara 2022 GDP kinmu daga 6.7 a bisa ɗari ya ƙaru. Ɗaya ne a duniya ƙasashen da suka yi irin wannan ci gaba. A wannan shekarar da ya fita a garinmu ko rana ɗaya ba a yi ba na zanga-zanga a makarantunmu. Duk sun je sun yi karatu daga ranar farko har zuwa ranar ƙarshe. To babu tashin hankali ko ɗaya da zai ba da dalili ko hujja a zuwa a ce za a yi hunkurin juyin mulki. Wannan hunkurin juyin mulkin na son kan mutum ɗaya ne. Wannan ko bai kamata ba a yarda da shi a gabanin shi ne ECOWAS ta ce, shi ne ECOWAS ta ce, shi yasa ta ɗauki mataki. Abin da muke nufi shi ne ECOWAS ta ba su dama wanda suka shiga cikin wannan hatsarin, wanda suka sa ƙasarmu cikin wannan halin kaka nake yi, ta ba su daman mako guda su koma barakinsu, su koma aikinsu na soji. Ana ba su makamai, ana ba su abin da suke so su yi aiki, su da kansu sun faɗi. To su koma aikinsu, su bar halaliya ya zaɓaɓɓun ƙasa wanda jama'a ta zaɓa su ci gaba. Alhaji Muhammad Bazoum ya ci gaba da jagorancin ƙasarmu. Shi muke so, ban ma so mu jawa jama'anmu hatsari. Me yasa zai jawa jama'anmu hatsari? Saboda matakin nan da aka ɗauka, zafin shi za mu ji yanzu ma ana jin zafin shi, talakawa suna jin zafin shi, kuɗin shinkafa yana ƙaruwa. Mu electricity Najeriya ne take bamu, da ita muke dogara mu samu electricity, ta ce za ta yanke. Taimakon da muke samu daga ko'ina, abin da ya kama daga America ya kai Union European, ya kai Germany, ya kai Faransa, duka tsayarwa za a yi. Zai samu cikin halin muguwa hali. Wannan ko bai kamata ba a yi murnan shi, bai kamata ba a tura jama'anmu cikin irin wannan wahalar a bayan da suke kokowa abin da Allah ya ɗora mana daga damina ko daga 'yan tahadi. To shi ne nake kira waɗannan sojojin su yi hankali, su tana da daɗin kansu Daɗin kan mutum guda bai isa ba a ɗora ma ƙasa gaba ɗaya irin wannan wahala.
Masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. Wannan juyin mulki a Nijar shine kusan juyin mulki na biyar cikin shekaru 3 da aka samu a yammacin Afirka. Yanzu haka sojoji ne ke mulki a ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma Gini. Yawaitar juyin mulki ya ɗaga ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS. A taron gaggawa da ta yi a Abuja akan juyin mulki a Nijar, ƙungiyar ta ECOWAS ta baiwa sojojin ƙasar wa'adin mako guda da su mayar da gwamnatin Muhammad Bazoum ko kuma ta ɗauki matakai da ya dace, wanda ya haɗa da yiwuwar amfani da ƙarfin soji. Tuni dai ƙungiyar ta ECOWAS ta ɗauki wasu matakan takura na tattalin arziki akan ƙasar ta Nijar. Akan wannan na sake tambayar jakadan Nijar ɗin a nan Amurka, Mamadu Kiyari Liman Tunguri, ko waɗannan matakai za su sa sojojin su miƙa wuya?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ina tsammanin in suna da hankali, inda gaske suna son ƙasanmu, inda gaske suna 'yancin ƙasanmu, inda gaske suna kishin jama'anmu, inda gaske ba su so jama'anmu ta shiga cikin wahala. Ai mun ga abin da yake faruwa inda irin wannan takunkuma aka yi a wasu ƙasashe. Wahala ne, baƙin wahala ne ga talaka, baƙin wahala ne ga wanda bai da wani mahuta. To bai kamata ba mutum sai a yi kuskure a duniya, amma in aka yi kuskure, jama'a duka duniya, dattijan duniya duka, da malamai, da masu iko, da masu arziki, kowa ya ce maka kuskure kai, sai ka koma hanyar gaskiya. In baka yin haka nan, kai ne shaitan, kai ne shaitan, kai ne mai jama jama'a wahala. Wannan kuma abin kirki ba ne.
To ya kake ganin gargaɗin da ƙasashen Mali da Burkina Faso suka yi akan cewa za su dafa wa Nijar idan ECOWAS ta tura sojoji ƙasar?
Wannan babban shirme ne. Su sun ce kenan sun fara yaƙi da duk maƙwabtanmu, sun fara yaƙi da jama'a wanda muka yi ba yau ba, ya yi shekara 50 muke zaman arziki, muke alaka da su, za su yaƙe su. A dalilin ne su yaƙi wanda suke musu yaƙi a garinsu ya ishe su. Su yaƙi wanda suke musu yaƙi a garinsu ya ishe su na dare, ya ishe su na rana. Wannan cacan baki baya tafiyar da ƙasa. Wannan cacan baki kamar na 'yan kamar samarin boko baya tafiyar da ƙasa. A mai da hankali, a zama dattijai, a yi abin da yake ma mutane alheri, shi muke so.
Jakadan Nijar a nan Amurka kenan, Mamadu Kiyari Liman Tunguri. To kafin wannan juyin mulkin dai a baya, kwanaki 2 tun kafin a rantsar da Muhammad Bazoum a matsayin shugaban Nijar ɗin, wasu sojoji sun yi yunkurin yin juyin mulki a ƙasar. A wata hira da shugaban Muryar Amurka Aliyu Mustapha Sokoto ya yi da shi a shekarar 2021, Shugaba Bazoum ya ce akwai masu adawa da mulkin demokradiyya a ƙasar. Ga abin da yake cewa.
Ka san akwai mutanen da har yanzu su ba su yarda ba da demokrasiyya.
A nan Nijar ɗin?
A nan Nijar. Tunda kwana 2 kafin Hau karagar mulki, ka lura kai ma da kanka da akwai wanda suka yi yunƙuri su hana ni in hau mulki. Alhali ko yau shekara, yau wata kusan 8.
Ranka da game da wannan abin ba a sani kai ne aka so aiwa juyin mulki ko wanda zai fita ne Muhammadu Yusuf ne?
Wanda zai hita shi ya riga ya kare.
Ya gama.
An mishi juyin mulki shi asarar tashi kuma da abun da zai kasance ba ɗaya ba ne. Ni ina kallon abun a matsayin juyin mulkin da aka so a mini kafin ma in hau mulki. Alhali ko ba a san
Juyin 'yan siyasa ne ko na soja ne?
To na soji ma bai rabuwa da siyasa, ka san wannan al'amarin watakila, amma ala kulli halin to wannan abun yana bayan mu ne.
Ya wuce.
Wata na 7 ina mulki kuma 'yan Nijar sun fara gane kowa nike kuma ko mecece niyyata.
To sauran ƙasashen da ake wannan abu yake faru?
In ka Lura a Gine alal misali. Juyin mulki aka yi saboda wanda yake mulkin shi ma ya juyin mulki. Gani nike babu wata mafita a Gine in ba irin wannan juyin mulki, saboda mutumin da aka zaɓa na in ma mun yarda an ce zaɓen shi ne aka yi tun ainihi ya yi shekara 10, doka ta tilasta shi ya bar mulki, amma ya yi zama da ƙarfin makaman da ya mallaka kuma ya yi kashe-kashen mutane. Wannan kenan babu mamaki a ga an mishi juyin mulki shi ma. Ni haka nake kallon al'amari. Ni kuma duk wanda ya yi amfani da ƙarfi ya zamna baya da kowace shari'a, in aka mishi juyin mulki daban ne da gwamnati wanda zaɓaɓɓe ne. Mali matsalar ta'addanci da gudanar da iko wanda bai dace ba su suka yi sanadiyan juyin mulki. Amma abin da muka so da soji sun ɗauki mulki saboda sun ga ya zan wajibi ne su ɗauki mulki, ko ya kamata su tsaye da lokacin na cewa a gudanar da zaɓe domin a samu mutanen da al'umma ta zaɓa su ci gaba da iko a cikin tafarkin demokrasiyya. Saɓani da wannan kagan sun so su ma su tsaya a nan, wato ba za su bar mulki ba kenan, za sun ɓace mulki kuma za su riƙe shi da ƙarfi.
To mutane a faɗin duniya dai na ci gaba da tsokaci a kan juyin mulki a Nijar. Ilyasu Kasimu a Jos ya yi jiyo mana ra'ayoyin wasu 'yan asalin Nijar mazauna Najeriya kan yadda suka ji da abin da ke faruwa a ƙasar su.
Wannan ba hujja bace da zai sa a juyin mulki, saboda a fahimta na in tsaro soja ne ke da tsaro, sai su zo su gaya ma shugaban ƙasa cewar waje kaza muna da buƙatar kaza, kaza ya kamata yi. Shugaban ƙasan in ya bijire to sai su faɗa haka, amma ba taɓa yin haka ba. Sa'annan tattalin arzikin ƙasa Bazoum yana ƙoƙari, yana ƙoƙari saboda ya je birni ya je ƙauye, ƙauyen ma da ba hanya zai shiga. To mu ba mu ga abin da zai sa a juyin mulki ba, magana ta gaskiya kenan.
Wato ya yi hidindimu a Nijar.
Wannan haka yake, kuma yana kai a shekara biyun nan da yana mulki ya fi waɗansu shugabannin ƙasa ma ƙoƙarin ya gana da talakawansa. To menene na juyin mulki? Saboda ana samun tattalin arziki yana bunƙasa daidai gwargwado. Kuma tsaro sojoji su ne za su zo su yi tsaro, ai ba farar hula ke tsaro ba, police gendarme su suna gida ne. A gane yanzu kamar yanki na Tamaske akwai hanyar da shekara 12 ba a ƙarasa ta ba, amma yanzu Bazoum ya ba da dama an fara yinta. Ni ɗan cikin Tamaske ne, iyayena da kacan suke.
Ba wani abu ba ne ya sa su wannan, suna cimma wata manufarsu ce, suna cimma wata manufarsu da ya ɗauko matalakoki su ji daɗi, sai su kuma ba su son a ce yau talaka shi ma dai kai ga ya huta ma rayuwar shi. Amma wannan barazanar kusan damu ce mu hadda ita take ɗin sayyaya mana zuciya da muke zaune a Najeriya. Don tun da aka yi juyin mulkin nan ni ba abin da ya min daɗi sai wannan kwamen ɗin da suka ɗan faffaɗa a janye tallafi, a janye tallafi, wani abin ya ɗan kwantar min da zuciyata.
Mulki dai An riga da an yi shi kuma an ba mu wanda aka ba wa, ana ta murna. Rana tsaka a ce sojoji sun zo sun haye ƙasa za su yi mulki, mulkin soja ba kowa ke so ba. Musamman mu, abin mu ya fi shafa, mu mata da muke gida. Mata ne mu, muna da ƙananan yara. Abin yana taɓa mu sosai gaskiya.
To ita ma Baraka Bashir ta jiyo mana ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya a game da juyin mulkin a Nijar.
A gaskiyance juyin mulkin da ya faru a Nijar ban mu ji daɗi ba, kuma muna Allah wadai da wannan juyin mulki domin ban ma goyon baya. Dalili kuwa domin an creating ɗin dimokuraɗiyya a watan ɓangaren ne da kowa zai zaɓi wanda ya dace a yanayin mulki na siyasa. Kuma bawan Allah na ya zo ina yau jama'arsa, jama'ar Nijar hidima ta ɓangaren ci gaban garin Nijar, ƙasar Nijar, kuma kowa ina gani ya gani a ƙasa. In suka yi magana, hujjar da suke kawo akan tsaro, to mun suka duba shi ta kanta ƙasashe da dama irin Nijeriya da waɗansu ƙasashen maƙotan Nijeriya suna cikin tsaron ne? Kuma Nijeriya babu tsaro. To don me za su fake da maganar tsaro su zo su yi masa juyin mulki? Wannan bai dace ba, kuma cin amanarsa aka yi, kuma shi ma shi ya ja kansa. Me yasa zai bar waɗannan janaral janaral ɗin da ya gada su zo su ci gaba da gudanar da mulki a tare da shi? Dan me bai cire su ba ya kafa nasa?
Gaskiya ba mu ji daɗi ba mu a matsayin mu na 'yan Najeriya, domin wannan juyin mulki ba Nijar kaɗai ya shafa ba, har mu 'yan Najeriya ya shafe mu. Domin a halin yanzu, daga lokacin da aka juya mulki na zuwa yanzu, farashin kayayyaki ya ta'azzara a nan Najeriya dalilin wannan juyin mulki. Kowane kaya a ce dalilin, musamman shinkafa da take shigowa ta Nijar, an ƙara mata kuɗi daga jiya zuwa shekaran jiya. Saboda haka wannan juyin mulki ba ma goyon bayansa, ta'addanci ne.
Ba a yi shi akan tsari ba, wanda ya yi garkuwa da shi ne ma kawai a taƙaice za mu faɗa. Wanda ya kasance a masallaci ya nuna cewa yana so ya ja mar kunne ko ya ɗan gargaɗe shi a matsayin ana jin ba daɗi a tare da shi, shi a wannan sojan. Daga wannan lokacin da ya ji, bayan wasu lokuta kuma sai ya yi garkuwa da shi, wai a matsayin ya zai mar juyin mulki. Wannan ko shakka babu ta'addanci ne, kuma hakan ba abin da zai haifar in ban da ɓarna a bayan ƙasa. Wanda gashi mu ma a nan Najeriya ya shafe mu, ta yadda kayayyakin da ake shigo mana daga shi daga Nijar babu, wanda mu ma muke shigar da shi babu. Tsananin rayuwa yanzu ya kuntata, 'yan ƙasan ma suna za su faɗa cikin wani hali. Ni na sani a yankin Yobe ana shigar musu da biski, wato masara, biskin masara, wanda a yanzu suna wannan biskin masaran yana taimaka musu ƙwaran gaske, amma yanzu babu dama a shiga musu da shi a matsayinsu na masu ƙaramin ƙarfi da ake shiga musu ta wannan yanki.
Saboda gaskiya shi juyin mulki gaskiya ci baya ne a ciki. Sai muna ganin ƙasashen duniya da aka yi wannan abu, an yi juyin mulki amma ci baya aka yi. Dan maimakon a yi juyin mulki a samu nasara, ko a yi juyin mulki a ci gaba, ko kuma wani juyin mulki da wannan sojoji suke ganin ana yin ba daidai ba ne suka ce bari su juya mulki akan wannan abu. Mafi rinjaye duk abin da aka ci baya ake yi. Don mun gani a wannan ƙasa ta wannan da mu ba za mu nan ba Mali, mun ga abin da aka yi a Mali, mun ga kuma abin da aka yi a Burkina Faso, amma ba wannan ba ma, tunda wannan bai ɗauki hankalin duniya kamar da aka yi a Sudan ba. Don Sudan yau abin da ake ci gaskiya fitina ce a ciki, bai je bai haifar musu ɗa mai ido ba, don ci baya aka samu gaskiya a Sudan.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.